أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم.
Yana muyi mic ɗin ko?
A yau kwanan wata 15 daidai Muharram, watan farko a musulunci, shekara ta 1447 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 10 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya lissafin Turawa. Muna darasi na 37 a cikin karatun na littafin Riyadus Salihin wanda muke gabatarwa a wannan babban masallaci na Juma'a da hamsu salawat a wannan babban jami'a, sabuwar jami'ar Bayero ta Kano, Najeriya. Bayan hutu da muka tafi mai tsawo, insha Allah ta'ala yau za mu dora kan inda muka tsaya, hadisi na 50 ko 51 a cikin littafin Riyadus Salihin, wanda muna babu sabri ne, babu da yake magana kan muhimmancin haƙuri a rayuwar ɗan adam. Allah ya sa mu cikin masu haƙuri, kuma Allah ya ce yana yin sakayya ga masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yau za mu tashi hadisin Abdullahi bin Abbas, wannan sahabi mashhuri sananne, matashin sahabi mai ilimi a cikin sahabbai, yaro mai ƙarancin shekaru, sannan kuma na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na cikin wato hannun damansa, wanda shi ne kowanne cikin sahabbai yawan ruwaya akan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Babu wata aya cikin ayoyin Alƙur'ani galiba insha Allah illa sai ka ji Ibn Abbas yana da kauli, yana da magana akan wannan aya da fassara da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbas yana cikin waɗanda suka rabauta da samun ilimi mai albarka da kuma yawa ilimin addini, kuma hadisi kan dama ko yaro ne matashi a cikin ilimi ya san Ibn Abbas, an Ibn Abbas, an Ibn Abbas, an Ibn Abbas. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi, Allahumma alimhu fi dini wa faqihu ta'wil. Ya Allah, ka sanar da Ibn Abbas a cikin addini, ka ba shi ilimin addini, kuma ka fahimtar da shi fassara. Ya san fassara ƙwarai na Alƙur'ani, kuma yana daga cikin waɗanda suka kafa babban tarihi mai girman gaske a cikin ilimi da kuma amfanuwa da duniyar ilimi take masa. Shi ne ya rawaito hadisi yake cewa isa ce babu wani abu da ya faru wanda yake nuni a kan muhimmancin haƙuri da kuma haƙurin magabata. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم بحيرة ابن مسلم فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته، كهولا كانوا أو شبانا. فقال عبيدة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن فأذن له عمر رضي الله عنه. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، ووالله ما تعطينا الجزية ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به. فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوز عمر حين تلاها، وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. Wannan hadisin al-Imam.
Shi ya rawaito shi a kitabun tafsir a cikin littafinsa a ƙarƙashin tafsirin suratul A'raf. Idan ana so a koma shi kaɗan, babu yayi musamman akan ayar khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, da kuma kitabul i'tisam ya rawaito shi babu ibtida'i bi sunan rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya zo mana da sunan wani mutum bayan Ibn Abbas, in kun lura a hadisin Uyaynatu ibn Hisn, Uyaynatu ibn Hisn al-Fazari. Shi Uyaynatu ibn Hisn al-Fazari a musulunta ne a ranar Fathu Makka, ya musulunta a ranar Fathu Makka, kuma yana cikin waɗanda Allah ya ce wal mu'allafatu qulubuhum wa fil riqabi wal gharimina wa fi sabilillah. In an ce al mu'allafatu qulubuhum a addinin musulunci, shi ne mutanen da ake ba su taimako ko ake ba su zakka don a jawo hankalinsu su musulunta. Masara ta ɗaya ke. Wal mu'allafatu qulubuhum, ko kuma su ne mutanen da sun musulunta amma sababbin musulunta ne, sai in aka samu abin alheri da arziki da dukiya, zakka ko na makamanci wannan, sai annabi ya ta ba su saboda ya riƙe su. A nan abin da nake so yan uwa su fahimta, ashe a musulunci kakan iya ɗaukan abu ka ba wa wani dan ka riƙe shi ya zauna a cikin tafiyar da ake ta da'awa. Akwai wanda ba aya za ka ba shi ba, hadisi za ka ba shi ba, ihsani za ka yi masa. Ina fatan kuna fahimta ta. Dole ne mu zama abin da Larabawa suke cewa waƙi'iyyi, waƙi'iyyi ana nufin realistic. A mu rinƙa lura da reality, haƙiƙanin rayuwar mutum. Ba a ita da'awa da kake gani ba kullum aya hadisi aya hadisi bayanin malamai ba shi ne kaɗai da'awa ba. Akwai wanda ba ka da buƙatar ka ba shi aya ko ka ba shi hadisi, ka masa ihsani kawai. Ɗauki ka ba shi. In yana cikin yunwa, taimaka masa da yayi masa, ka rage masa. In ya zo buƙata wajen ka, yi ƙoƙari ka yi masa. Waye musamman samari matasa masu tasowa, in mun zo muna da'awa, kada mu sticking wato a wuri ɗaya. Dole da'awa ana akwai buƙatar taimako. Yasa hatta Qur'ani sai yi magana akan wani Allah waɗanda ake jawo hankalinsu, a jawo zukatansu don su zo su yi addini. A yanzu ɗin a cikin musulmin namu ma waɗanda ba musulunta su ne ba, wallahi akwai mu'allafatu qulubuhum. Wani da taimako ne zaka ci gaba da tafiya da shi. Ku lura, ko ma'aikata ce ake da ita, in tana fiye ihsani da kyautata mutane, ba su fiye barin aiki a wurin ba, ko da tana da ƙarancin albashi. Da haka duk wurin da'awa ko masallaci ko makaranta ko wani guri da ake karantar da mutane, to ba darasi kaɗai za a yi ba, to a rinka ƙirƙiro abubuwa na taimakon mutane, kamar duba gajiyayyu ana taimaka musu, kamar duba marayu ana taimaka musu, kamar duba ɗalibai marasa galihu ana tallafa musu, kamar ƙirƙirar iftar, shayar da mutane buɗe baki lokacin azumi, kamar idan an yi azumin Arfa a yi buɗe baki a gayyato mutane, mutum ya san cewa in ya zo masallaci kaza zai samu abun buɗe baki lokacin da ake azumin Arfa ko ake azumin Ashura ko ake azumin. Kamar idan mutum yana da hali lokaci lokaci ya sa a rinƙa yin abinci a gidansa ranar Juma'a ko wata rana, kawai ya gayyato abokanansa mutum huɗu, biyar, shida, ya ce a zo a ci abinci haka kurum, a ci abinci a tafi kawai. Dole sai mun kula da wannan. Ku gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin da'awarsa ba aya da hadisi kaɗai yayi ta ja ba, wallahi wallahi ya taimaki mutane, kuma taimakon annabi da musulmi da wanda ba musulmi ba ya taimaka musu. Kuma bari ku ji abin da ya faru a cikin wannan hadisi. Da haka ina so a gane wannan waye wannan mutumin Uyainatu ibn Hisn, yana cikin mu'allafatu qulubuhum. Abun mamaki, yana cikin Larabawa masu hali mara kyau, min al-arab al-jufa, masu wauta, Masu irin mu'amala wadda ba ta da daɗi. Bayan ya musulunta sai ya ridda, ya zama musulmi. Uyainatu ibn Hisn kawai wata ran sai ya ce ya ma bar musulunci, ya daina gaba ɗaya. Ana nan wata rana wani dalili, wani sababi yasa sai aka kamo shi, shi Uyainatu ibn Hisn. Ina maimaita sunansa don ka riƙe tarihinsa. Sai aka kamo shi a matsayin bawa, aka kawo shi wajen Abubakar Siddiq. Kar ka manta, tun lokacin Annabi ya musulunta sahabi ne. Da haka in an tambaye ka wani sahabi ne ya musulunta ya ridda kuma, to shine Uyainatu ibn Hisn. Ya musulunta a Fathu Makka, ya ridda, aka kamo shi a cikin ribatattun yaƙi, an je yaƙi aka cafko shi a lokacin Sayyidina Abubakar. Yana zuwa wajen Sayyidina Abubakar sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na daɗa musulunta karo na biyu. Abubakar ya ce ku sake shi, ‘yancinka shine mun sake ka. Kuna ganin siyasar tafiya ko? Ya fi musulunta, da sahabi ne, ya ridda, aka kawo shi lokacin Abubakar, sai ya daɗa kalmar musulunta, ya daɗa musulunta. Abubakar bai ce ƙarya kake, ba dan Allah ka musulunta ba, dan ka ga mun kamo ka ne kaza kaza. Sai Abubakar sai ya sake shi. Shikenan wata rana sai ya taho Madina, ya sauka wajen ɗan uwansa, a ɗan ɗan uwansa shine wanda aka kawo shi a cikin hadisin Al-Hurr ibn Qais. Kun ga Ibn Abbas ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qadima Uyaynah bin Hisn fa nazala ala ibn akhihi Al-Hurr bin Qais. To mun shigo cikin hadisin kenan. Ibn Abbas ya ce Uyaynah bin Hisn ya zo, sai ina ya zo ba a faɗa ba a cikin hadisin, amma Madina ne ya zo. Da ya zo sai ya sauka wajen ɗan ɗan uwansa. Wannan yana nuna cewa idan mutum ya je baƙunta wuri, wanda zai fara bincikawa shine danginsa. Sannan wannan yana nuna cewa idan ɗan uwanka ya zo daga wani gari, yana da wani haƙƙi na musamman a kanka ya sauka a wurinka, akan ya je gurin bare. To ai wanda ya zo ɗan ɗan gurin ɗan uwansa, sai zo wajen wato ɗan ɗan uwansa. Wane ne ɗan uwan? Shine Al-Hurru ibn Qais, Al-Hurru ibn Qais ibn Hisn al-Fazari. To shi wannan Al-Hurru ibn Qais shi kuma mutum ne mai matsayi, yana da daraja a lokacin Sayyidina Umar. Umar yana matso da shi kusa da shi a gwamnatin Umar, a fadar Umar. To Umar yana matso da shi kusa, yana cikin wato ‘yan mai zance ‘yan hannun daman Sayyidina Umar a mulkin Sayyidina Umar. Ku kula a hadisin ya ce wa kana minan nafari alladhina yujnihim Umar radiyallahu anhu. Yana cikin mutanen da Umar yake matso da su. To ina so ku fahimci wani abu, muna yin karatu ne don mu gane. Ashe kowane mai mulki zai iya yiwa akwai waɗanda suke yana matso da su kusa, akwai waɗanda kuma ana dai mu'amala ne ba lallai suna kusa da shi. Da zai yiwu a ce mai mulki kowa yana kusa da shi ba, ku gane wannan. Kuma duk yadda kake son mutane, dole wane ya fi kusa da kai. Sannan kuma ashe ba laifi ba ne idan mutum yana wani shugabanci, yana wani mulki ko na ofis ne, ya zama akwai wasu ɗaiɗaikun mutane 'yan kusa da shi. Wannan kuma ya rage wa mutum me zai duba ya zaɓi wanda zai zama ɗan kusa da shi. Ya rage gare ka, sai ka duba waye zai fi maka amfani, wane ne zai taimake ka, sai ka zama kana kusa da shi, ba wanda ya fi munafurci ba, ba kuma wanda ka fi jin tsoro ba, ba kuma wanda kake da wata maslaha kaɗai a kansa ta duniya ba. A'a, ka duba wane ne zai zama amfani ne ga al'umma, amfani ne ga kai in ka kusa da shi. To shikenan, wannan Al-Hurr ibn Qais yana cikin 'yan fadar Sayyidina Umar. Kuma alhamdulillahi mutum ne wanda yake yana cikin faƙihai, malamai, ƙurra'u, makaranta alƙur'ani, wato a cikin sahabbai. Da ya ce kana minan nafari, me amfanin kawo nafar? Annafar a larabci wato ana nufin mutanen da ba su kai 10 ba. Duk lokacin da balarabe ya ce annafar, to yana nufin lambar da bata kai 10 ba, daga 1 zuwa 9. In ya wuce 10, in ya kai 10 ba nafar ba ne.
Sai dai a ce jama'a. Jam'insa anfar, annafar ɗaya. Ma'ana tilon kalmar annafar tana nufin tarin jama'ar da ba su kai 10 ba, daga 1 zuwa 9. Jam'insa shine anfar. Nafar, duk inda ka ji Qur'ani ya ce nafar, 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 ko hadisi ya ce nafar, to ana nufin mutanen da ba su kai 10 ba. Ina fata ana fahimta. To sai ya ce kana minan nafari alladhina yudnihum Umar radiyallahu anhu wa kana alqurra'u. Sai kuma ya ce kana alqurra'u. Alqurra'u jam'i ne na qari'u. In an ce qari, makarancin alqur'ani, masaninsa, wanda ya san ma'anarsa. Ba a cewa mutum alqari'u kawai dan ya iya karanta Qur'ani bai san ma'anarsa ba. A'a, ya iya karanta Qur'ani kuma ya san ma'anar alqur'ani. To a nan abin da nake so ku gane, abin da hadisin yake nufi, wa kana minan nafar alladhina yudnihim Umar radiyallahu anhu wa kana alqurra'u ashab majlisi Umar radiyallahu anhu wa mushawaratihi. Ashe irin waɗannan alqurra'u, faqihai, masana addini, makaranta alqur'ani, wanda suka iya karanta shi kuma suka san ma'anonin alqur'ani, su ne abokanan zaman Sayyidina Umar. Su ne Umar ya kafa doka duk wanda zai zama na kusa da shi ya zama masanin alkur'ani mai ilimin addini. Umar Ibn al-Khattab, haji shugabanci ko? Ba jahilai ya tara a kusa da shi ba. Kuma bai dame shi ba, kuhulan kanu aw shubbana. Kuhul jam'i ne na kahalu. Idan an ce alkahal a larabci, suna ne na mutum mai shekaru daga 30 zuwa 40. Kuhul, duk wanda yake aka ce da shi kahal. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala. In an ce al-mahd ana nufin dan zanin goyo. Kahala shine wanda yake da shekara 30 zuwa 40. Kula da kalmomin larabci yadda suke da dikka, ma'ana suna kula da kalmomi. Wanda yake bai kai shekara 30 ba, ba a ce da shi kahal a larabci. In an ce wa mutum kahal, ɗan shekara 30 zuwa 40 ne. Wannan shekarun, kamar yadda muka ce nafar daga 1 zuwa 9 shine nafar, haka kahal daga 30 zuwa 40 ne. Wasu kuma suka ce a tun daga 33 har zuwa 50, wasu sun faɗaɗa. Alkahalu ɗan 33, ba 30 ba zuwa 40 ba, a ɗan 33 zuwa shekara 50. Wasu sun faɗi wasu maganganun, wato ba haka ba. Sai shi wannan bawan Allah Uyainatu sai ya ce wa ɗan uwansa, libni akhihi, ɗan ɗan uwansa, yabna akhi, ya kai ɗan uwana. Yanzu mun gane Uyainatu ibn Hisn ya zo Madina, ya zo gidan ɗan ɗan uwansa. To ga saƙon da ya gaya masa. Ya ce laka wajhun inda hadal amir, kana da wajh. Idan an ce wajh, kana da matsayi, laka manzila, laka Jahun, shine laka wajhun. Wa kana inda Allahi wajiha, ana nufin mai matsayi. Kenan jama'a, ina so ku lura da wasu ɗabi'unmu, ba laifi ba ne wanda aka ga yana da matsayi a wajen wani a nemi alfarma a wajensa. Yanzu wannan Uyainatu ibn Hisn saƙo ya taho da shi, shi ba zai iya zuwa wajen Umar ba, shi ba zai iya magana da Umar da take ba, sai ya nemi mai matsayi a wajen Umar, ɗan kusa da Umar. Ashe ba laifi ba ne in kana neman wata alfarma ko kana neman wani abu, ka duba waye yake dab da wane, wa yake alaƙa da wane, wa yake kusa da wane, in nemi alfarma ya masa magana akan kaza. Wannan bai saba addini ba. Kuma wannan yana nuna mana ashe akwai alfarma a addini. Na'am, akwai taimako a addini. Jama'a, muna yin karatu ne don mu rinka ɗaukan fikihu da fahimta a ciki. Yace lak wajhun inda hadal amir, kana da fuska, kana da matsayi.
Ya kai ɗan ɗan uwana a wajen wannan amiri. Amirin nan ana nufin wato a shugaba, jagora. Fasta'dilli alaihi, ka je ka neman min izini a wajensa. Kenan wannan yana nuna shugaba ba a zuwa wajensa sai an nemi izini, ya kai bawan Allah. Kada mu zama jahilai, kada mu zama muna mu'amala ta marasa ilimi. Idan ka je wajen wani babban mutum ya ce, "Yaya ka zo wajena ba da izini ba?" bai yi laifi ba, saboda duk wani babban mutum mai matsayi ko mai wani ofishi ko mai kaza ba a zuwa wajensa sai da izini. Ku yi haƙuri, shi addini gane shi ake yi. Da haka in ka je wani wuri, duk da matsayinka da ɗaukakarka, sai ba a baka izini ba, babu komai. Haka sunnar rayuwa take. Haka kai ma wata ran za ka zama wani shugaba, wataƙila sai ka ce a nemi izini in za a zo wajenka. Su Umar ba su suka karantar da addinin ba? Ba su ne adalan ba? Ya ce, "Ista'adinni inda hadal amiri, ka je ka neman min izini a wajen wannan, wato wannan amiri." Shikenan Al-Hurr bin Qais ya tafi, ya je ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce, "Ga wani ɗan ɗan uwana nan ya zo, yana son zai yi magana da kai." Kuma wannan yana nuna cewa idan mutum ya zo zai ga wani zai magana da shi, ba dole sai ya gaya ma me zai gaya wa ba. Kana so ka gan shi, tunda akwai security, shikenan, bismillah, ka je ka gan shi. Umar ya ce a gaya masa. Fa adina lahu Umar. Falamma dakhala qala hi ya ibn al-Khattab. To, ya fara abun nasa. Kar ku manta, ɗazu zan zo muku tarjamar sa. Na ce muku yana cikin min al-arab al-jufa. Shi wannan Uyainatu bin Hisn yana cikin Larabawa masu mummunan mu'amala, masu kakkausar mu'amala. Jama'a, ayi haƙuri, zaka ga mutane kala kala ne. Akwai wani zaka ga in yayi magana akwai wauta a cikin maganarsa. Wani zaka ce, "A'a, kar ku shiga harka da wani, bai iya magana ba." Zaka ji ana cewa, "Ai wani duk inda ya zo sai yayi rashin hankali." Ai ɗabi'a ce kawai, kai addu'a Allah sa kai baka cikin su. Wani da ya buɗe baki zai kwaba, wani kuma haka yake, a murɗe yake kawai, shi ba a saiti yake ba. Haka uwarsa ta haƙura da shi, haka ubansa ya haƙura da shi, haka ƴan uwansa suka haƙura da shi, haka yake a murɗe. In za ku rayu, ku rayu da shi haka. In ba za ku rayu ba, ku san yadda za ku yi shi. Wallahi malam, yana zuwa sai da yayi wata kwaɓa a wajen Sayyidina Umar. Kaji fa an ce fa kuma ya musulunta. Hi, ya daka masa tsawa. Hi, yayi amfani da wannan wato a kalma ta hi. Idan an ce kalma ta hi, kalma ce wacce take ta tsawa ko ta jan kunne, kamar me zan ce da Hausa? Eh, kamar kai, ko kuma ka ce, me zan ce ne, in zaka jawo mutum kunne, wace kalma kake amfani da ita? Jan kunne haka, kamar ka ganka, kaga jan kunne ne ko kuma kai, yanzu shugaba irin Umar ka ce masa kai, ko ka ce ka ganka, to dukansa za ka yi. Dahiya ce kalmar, shine i. Ina fata ana fahimta. A cikin Bukhari ya kawo hadisi a cikin Bukhari, sai ba hi da ya ba, sai ce hi hi, har da ha'un a ƙarshe, duk ana faɗa ko hi ko hi bi ha'us a ƙarshe kenan. Kalma ce kalimatu tahdid ake cewa, kalma ta jan kunne, kalma ta warning. To, Umar ya zuba ido ya kalle shi. Abin bai ce assalamu alaikum ba, bai ce ya amiral mu'minina ba, bai ce ya kai shugabana ba, ya ce hi ibn al-Khattab. Kuma ko Umar kuma bai ce, sai ce kai dan dan Khattabi. Kamar yanzu sunan babanka Usman, ya zo ya ce kai wane wane ne Ibn Usman, sai ce kai dan Usman. Ya fi ƙarfin ya ma faɗi sunanka. Ina so in muna karatu mu rinka gane ɗabi'ar mutane, kuma ka ji cewa wata rana a ofishinka kana juyawa a kujerarka kana mulki, wani zai zo ya tafka maka rashin hankali. Ka yi haƙuri. In ka taɓa zama a makaranta, Sai ka shanye ka ce ai an taɓa yi wa Umar haka. To bari mu ji me ya faru. Sai ya ce fa wallahi ma tu'tina aljazla, wallahi baka ba mu kyauta. Kalmar aljazla ana nufin al'atiyya. Aljazla malam wata kyauta ce da manzon Allah ya tanade ta yake bawa irin sababbin musulunta. Shine wanda nace muku wal mu'allafati qulubuhum din, ko dai zakka ko wata kyauta. Annabi idan ya ga baka daɗe da musulunta ba sai ya ce ina son ganin ka. In ka zo sai ya dan dunkulo sai ya baka, ya ce je ka. Ko kuma idan ya ga kana musuluncin haka sako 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 sai ya baka dan ya daɗa riƙe ka. Ka san jama'a, annabi ya ce tahadu tahabu. In kana so mutane su so ka, ka rinka ba su kyauta. Duk wanda yake so ya samu matsayi a cikin mutane to ya rinka ba su kyauta. To annabi yana ba da aljazla. To shi wannan bawan Allah Uyainatu bin Hisn ya tuno can tun lokacin da suke tare da manzon Allah, annabi ai yana dan kiran su ya bayar. To shi Umar shi baya bayarwa. To yanzu kar mu wuce gaba. To me yasa Umar baya bayarwa? Malamai masu sharhin hadisin suka ce shi Umar a fahimtansa illa da dalili da sababbai da suka sa annabi yana ba da wa nake ba da wannan aljazala al'atiyya a lokacinsa, yanzu illolin sun kauce, yanzu babu. Da farko farkon musulunci ba a shishiga ba, annabi yana so ya riƙe mutane, ba a da ƙarfi, ana so a yi kaza. Yanzu ko annabi ya tafi, sayyidina Abubakar har ma ya gama mulkinsa, musulunci ya yi ƙarfi, Umar yana ɗiban sojoji a tafi aje a yi yaƙi. Sai ga cewa to wannan kyaututtuka da yake ɗauka yana bawa almu'allafatu qulubuhum ko kuma sababbin musulunta ko wanda ma ake so a jawo hankalinsu su musulunta ɗin nan. Sai shi Sayyidina Umar sai yake gani yanzu cewa lokacin ya riga ya wuce kawai. Shi a fahimtarsa shi yanzu bai zai bayar ba. Da haka kaga Uyainatu ibn Hisn bai zai samu ba. To a nan abin da nake so ku gane, abin da Uyainatu ibn Hisn ya faɗa ba ƙarya yayi ba. Ma wallahi ma tutina aljazla, baka ba mu kyaututtukan da annabi yake bayarwa a lokacin mu. Eh, Umar baya bawa irin su. Ai shi yana jin shi ma ba ya sake musulunta lokacin Abubakar ba, to ai banda a ci gaba da bashi. To Umar sai ya banza da shi baya bashi. Shine ma tutina aljazla. To sai wani abu wanda yake na kuskure ne, wala tahkumu fina bil adli, ba ka yin hukunci a tsakaninmu da adalci. To fa ina so ku gane wani abu. Kaga duk inda shugaba yake malam, to za a samu wanda zai iya zuwa ya yaga shi. Ku yi haƙuri, ɗabi'an mutane ne. Duk inda ka kai ana jin tsoronka da ƙarfin mulkinka da sarautarka da isarka da fawarka, kar kai mamaki ko dai wani ya hau ta Facebook ko ya hau TikTok ko ya sa a ɗauki hotonsa ko rufe fuskarsa zai ba, ya kira sunanka da sunan tsohuwarka izaga, ya ce shi ne wani, in an isa a kama shi, ya yaga ka iya yagawa. Ana yi ko ba a yi? Akwai 'yan shahada masu wannan abu. Kuma zai kwanta ya yi bacci har ya makara asuba a gidansa, ba abin da idanu shi. Shugaban ƙasan da yake da sojoji, yake da 'yan sanda, yake da sojan sama, yake da sojan ƙasa, yake da ɗan sanda mai farin kaya, yake da ɗan sanda mai kulki, yake da ɗan sanda mai bindiga, yake da wani ya fito ya kira sunansa ya zage shi ko ya ɓata shi. Na'am, zai iya yiwuwa haka ta faru. Idan kana shugabantar mutane har ma ka ɗauka wai kai ba za a zage ka ba ko ba za a ɓata ka ba, to ka ajiye shugabancin kurin ka koma gidan tsohuwarka, shi kuma ka alheri. Sunna ce ta wannan kujerar. In dai kana shugabantar mutane, wallahi sai an zage ka. Kuma ba wai dan ya nuna cewa fa laifi kai ba, ko ba kai laifin ba sai an nemo abin da za a zage ka. Da ka zamanto mai fikihu, ka zama mai ganewa. Yasa wayayyen shugaba shine wanda ya iya sarrafa mutane. To amma fa jama'a, shi ma Umar fa ya ɗebi zafi. Ka san shi Umar mutum ne mai zafi. A ɗabi'ar da Allah ya yi Sayyidina Umar ba irin ɗabi'ar Abubakar ba ce, ko ba irin ta Usman ba ce. Shi Umar, na'am, musulmi ne mai imani, mai ƙarfin imani sosai.
Wanda Annabi ya ce imanin Umar in ya bi wannan titin, law salaka Umarun fajjan salaka shaytanu fajjan ghayrahu. In Umar ya bi wannan hanyar, to wallahi shaytan sai ya canja hanya, baya iya kiliya da Umar. Amma malam mutum ne mai yaji, yana da fada, kuma dama a cikin mutane ko yana yawan sallah ko yana yawan azumi ko ma yana da ilimin addini ko ma me, zaka ji an ce ai ka ai wani mafadaci ne gaskiya. Zaka ji wani kuma ana cewa mai sanyi ne, ɗabi'a ce wannan wani. Yanzu a cikin malamai masu hadisi, Imam Amash, ana ba da labari malam, duk ranar da ya zo in ba a daidai yake ba yana jin haushi, ba zai ba da karatu ba na hadisi. Ɗalibai sun haɗu wajen mutum dubu kaza a ƙofar gidansa. Ka san me yake? Sai ya sako musu kare mai cizo. Kare hau zai fito yana wai, duk wanda ya kama agararsa ya cije shi. Haka zai baza ɗaliban nan gaba ɗaya kore su. Wannan babban malamin hadisi ne. Amma ka san me? Wai aka ce me yasa yake haka? Yace to yaushe za mu gane masu kwaɗayin karatun da gaske? Yace ai so nake kai fushi ka tafi, na san ba dan Allah ka zo ba da gaske ba. Ɗalibai masu ƙoƙari masu himma, in karen ya tafi sai su sake dawowa su daɗa zama a ƙofar gida suna jira. Sai kuma ya fito kuma ya zo ya ci gaba da ba su hadisin. Wancan mai fushi fa, mu za ku koro wa kare, wallahi ba zan sake dawowa ba. Ina fatan kana fahimta. To a nan ma malamai suka ce ashe malami ya kamata ya gwada ɗalibai wata rana, ya halatta gwada ɗalibai ka gane waye yake da gaske, waye kuma dama mai gajeriyar niyya ce. Ina so ku fahimta, shi Umar ɗabi'arsa mutum ne mai faɗa kuma yana da yawan ɗaukan zafi. Haka Allah ya yi shi, ya sha samun ya ɗau zafi sosai. Akwai kisoshi, ba lokaci dan ina so mu kai ƙarshen hadisi. Da na kawo muku inda Umar yayi ta zafi, yayi ta zafi, amma sahabbai dole suka yi ta haƙuri da shi. Na farko dai shi Umar malam da sanda yake yawo. Sanda. Aka ce wannan fa, ya ce a'a ai bai zai yi ba saboda masu taurin kai. Wallahi malam, kana yin abu ba dai ba sai dai ka ji kwal ya kwala ma, kuma shi ba ruwansa ko kai waye, duka yake. Wata rana wasu suka zo masallacin Annabi malam suna hayaniya, kayya kayya kai, ce kai, ya daka musu tsawa, ya ce ku zo nan. Tarta'idu fara'isuhuma, kafaɗin su malam zata zo gaban Umar suna gamu gamu, suna tarawar jiki. Yace su waye ku? Suka ce mu ne su wane. Daga ina kuke? Daga ƙauyen kaza. Yace wallahi da ƴan gari ne ku, da ƴan Madina ne, da sai na daddake ku da itacen nan. Annabi yana kwance a nan ku zo kuna ɗaga sauti. Ba ku ji Allah yana cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ba, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an ta'bata a'malukum wa antum la tashkuruna ba. Ba ku ji Annabi Allah ya ce kar a ɗaga sauti sama da sautin Annabi ba? Ba ku ji ba a ɗaga murya akan Annabi ba? Annabi yana kwance a nan a masallacin da yana kwance kuna ɗaga sauti. Ai a masallacin Annabi ba a hayaniya. Shine yanzu zaka ga mutum miliyan kaza da magariba ko da la'asar ko da isha'i zaka ji shiru. Kun lura da wannan? Kun lura da yadda harami yake ɗinkewa da mutane amma ba za ku ji hayaniya ba? Ba a yi saboda Annabi yana kwance a wurin. To wannan zafi ne na Sayyidina Umar. Wata ran Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidan Umar, yayi assalamu alaikum, shiru, assalamu alaikum, shiru, Umar bai fito ba. Assalamu alaikum, ashe Umar yana wajen iyali yana ƙoƙarin kimtsawa. Da yayi na uku sai ya juya ya tafi. Umar ya zo ya duba sai ga bai gan shi ba, ran sai ɓaci. A zo a min sallama uku in fito a tafi? Waye wannan? Yace ai muryar kamar ta Abu Musa al-Ash'ari ne. Aka ce shi ne. Yace to ku je ku nemo shi. Aka je aka kamo shi aka kawo shi. Yace kai, ya za ka zo gidana kana sallama guda uku ka kama hanya ka tafi ban fito ba? Yanzu Umar dan mutum ya sallama uku kuma ya zo ya tafi ya zama laifi. Malam sai da ya so ya bashi kashi ya ladabtar da shi. Yace wallahi ko ka kawo dalili akan wannan abin da ka mini, ka bani hujja me yasa ka min sallama uku ka juya ban fito ba, ko kuma yau sai na ladabtar da kai.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce, eh, na ji annabi ya ce in ɗayan ku ya zo gidan ɗan uwansa ya nemi izini sau uku ya sallama bai fito ba ya juya ya tafi. Umar ya ce to hakan ma bai isa ba, je ka nemo shaida. Wallahi malam ya tafi yana tsorace. A riwayar aka ce ya zo yana jama'a ku taimaka mini, ku taimake ni, Umar ya ce a bashi shaida. Dan Allah waye zai iya tuna lokacin da annabi ya gaya mana cewa in aka yi sallama uku idan mutum baya bai fito ba ya tafi? Sahabbai suka fashe da dariya, suka ce me ya faru? Ya ce wallahi Umar ne ya ce in ban kawo ba sai ya bani kashi. Sai suka ce ina Abu Sa'id al-Khudri? Sai ce gani. To shine yaro a cikin sahabbai a lokacin, shine yaro ƙarami. Aka ce kai tashi ka je ka ba Umar shaida cewa kai kana nan annabi ya ce duk wanda izo gidan wani ya masa sallama sau uku baya nan juya ya tafi. Jama'a wannan shine sunna, shine shari'a. Ba mutum ya zo gidanka ya maka sallama wajen 37 ba. Salamu alaikum. Salamu, wai shi abin nan ba daidai ba ne. In kai ɗaya biyu uku baya nan tafi. Ko mutum ya zo buga maka waya ya buga maka sau 77. Ka ji ka ce ka yi ajiye. Malamai suka ce buga waya ma shi ma a ɗora shi a matsayin yin sallama uku. In kai ringin uku ajiye. Abu Sa'id al-Khudri ya ce bari mu je in ba Umar amsa. Aka je ya ce gani ni a gabana ne. Sai Umar ya ce kash, ba abin da ya ɗauke mana hankali akan yawan samun hadisan annabi illa saf bil aswaq, hada-hadar kasuwanci ita ta ɗauke mana hankali ta sa an faɗi hadisin nan wata rana bana nan ina kasuwa. Dan shi Umar ɗan kasuwa ne, idan ya zo kasuwancinsa wata ran ya zo gurin annabi ya ɗauki hadisi, wata ran kuma ya je kasuwa ya kasa kaya. Shi da wani maƙocinsa a Madina haka suke ce kaga kasuwan nan ba za mu batta ba, kuma ilimin nan ba za mu bari ba. Malam kaga wayayyu ko? Yace kasuwan nan ba za mu bari ba, dan saboda da ita za a ce a shaku. Yace kuma ba za mu bar zuwa gurin annabi. Sai ya ce ka zo yau ka ɗauki hadisi daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ka karantar da ni da daddare in mun dawo kasuwa, ni kuma in je kasuwa, kai kuma ka je kasuwa yau, gobe ni kuma in je gurin. Sai Umar ya ce na tabbatar lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisin a lokacin na tafi kasuwa ne. Ya ce je ka. Wannan malam yana nuna mana tashaddud, kamar ɗan tsanani da Sayyidina Umar yake da shi. A ɗan babin misali ne na ba mu wuri guda biyu, sauran kuma insha Allah nan gaban mun zo karatu za mu. Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu hatta hamma an yuqi bihi. Umar yayi fushi, ya himmatu zai afka masa, shine an yuqi bihi, ko ka ce ya dake shi, ko ka ce ya buge shi, ko kuma ka ce ya masa dai duk abin da zai wuƙu'i gare shi. Ya himmatu. Sai shi ɗan uwan wannan Al'uyainatu ibn Hisn wanda ya masa hanya ya kawo shi majalisin Umar ɗin, gidan Umar ɗin. Kar ka manta fa shi ma Umar ba neman izini aka yi, aka ce ana son ganin sa, kuma aka zo aka tashi masa a gidansa. Ba dole ya ɗau mataki ba. Kawai mutum ne ya zo gidanka ya maka rashin hankali. Umar ya shirya zai gabje shi misali, Umar ya shirya zai dake shi misali. Sai Al-Hurr bin Qais ya ce ya amiral mu'minina, ya kai amiral mu'minina, inna Allah ta'ala qala li nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahili. Ka riki afwa, kai umarni da sanannen abu kyakkyawa, kai afwa. In za ka yi umarni, kai umarni da abu mai kyau wanda aka san shi. Wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai, ka juya baya, ka basar, ka manta dangane da wawaye. Aljahilin ana fassara shi da wawaye, aljahilin ana fassara shi da jahilai marasa sani. Yace wa inna hadha min aljahilin, wannan dan uwan nawa Uyainatu bin Hisn, duk da cewa ya musulunta yana cikin wawaye. Kaji daman na gaya maka a cikin tarjamarsa an ce yana cikin irin mutanen nan ga su ga su nan dai misali, ko ba ka ba ne? Yanzu ko mu a cikin mu mutane za ga wani sai ka dana ce a wani ai gaɓo ne ai. Me ake nufi da gaɓo ne? Wato yana da shirme, yana da wauta. To sai ya gaya masa ya ce wannan yana cikin waɗanda Alƙur'ani ya ce ka kau da kai ka rabu da shi su ko sun maka wauta.
Malam, wallahi ma jawazaha Umarun hina talaha. Wallahi Umar lokacin da wato shi Al-Hurr ibn Qais ya karanta masa wannan ayar, wallahi Umar bai tsallake ayar nan. Ana karanta masa yanda ka san ruwan sama ne ya ɗauke, ana ja masa ayar nan sai ya dawo cikin hayyacinsa. Da ya idansa ya yi ja, fuskarsa ta kumbura, ya himmatu zai azabtar da mutumin nan. Ni za ka zo ka cewa kaza? Saboda kun san me ya ce masa? Fassarar kalmomin da ya gaya mai kalmomi ne guda biyu. La tu'tina aljazala yana nufin kai bakhil ne, kai marowaci ne. Wala tahkumu fina bil adli yana nufin kai azzalim ne, kai azzalimi ne. Sifa biyu ya sifanta shugabansa Umar da shi, cewa kai marowaci ne, kai azzalimi ne. Daka yau Umar yana cikin ganiyar mulkinsa da sarautarsa, wani ya zo har fadarsa wajen mulkinsa ya ce da shi marowaci, azzalimi. Umar ibn Khattab. Amma me ya hana shi ya ɗau mataki? Aya khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahili. Yace wa kana waqafan inda kitabillahi tabaraka wa ta'ala. Yace Sayyidina Umar yana cikin wato masu tsayawa a wajen littafin Allah. In dai Allah ya ce kaza, to Umar bai zai tsallake ba. Wannan shine sifar Umar. Duk zafin Umar kana bashi aya zai tsaya. To kai ma duk faɗanka, duk balahirarka, duk bala'inka, duk masifarka, ka zo kana bala'i a gida, matarka sai ta ce haba mai gida, khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Sai ka tsaya, sai ka tsaya kawai, sai ka makale. Ai ƙwarai kuwa, hajiya ki riƙe wannan, da ya fara bala'i ki jawo khudhil afwa ki loda masa. In kin masa rashin hankali, buga masa khudhil afwa. In dai mai karanta Qur'ani ne kuma yana girmama Alqur'ani, ana ja masa aya zai tsaya a ƙarƙashin aya. Amma wani mara hankali an ja masa aya, zagin ayar ma zai. To wannan hadisin shine hadisin da Ibn Abbas ya kawo mana. Yanzu a nan sai na muku sharhi, sai na ƙara muku bayani akan muhimmancin haƙuri. Yanzu babu maganar haƙuri a cikin nan. Haƙuri kai, haƙuri gawa, musamman ga shugabanni. Shugaban nan kai gobe zai zama, zaka zama shugaba, zaka zama liman. Bari in dan bamu misalan haƙurin da annabi yayi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, yayi da sallah, ya juyo yana kallon mutane. Wani mutumin ƙauye kawai ya zo ya tukuikuye wuyan annabi, ya shaƙe annabi, ya murɗe masa wuya. Malam, a riwaya aka ce sai da wuyan manzon Allah ya shata saboda shaƙuwar da ya ce ka bani a cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazanka ba. Ya zagi annabi a cikin gatansa, a cikin masallacinsa, a gaban sahabbansa. Annabi ya ce to sake ni. Ya sake shi. Bai mai komai bai tashi ya shiga gida, ya ce wa matansa, don Allah ko akwai sauran ɗan dinari ko dirhami da muke ba mutane sadaka, ko akwai saura? Ga wani mabukaci ya zo. Bai ce fa an shaƙe shi. Shikenan aka ce akwai ɗaya, aka ɗauko aka bashi. Ya ce ina wannan mutumi? Ya ce gashi. Sai ya ɗauka sai ya bashi. Yana bashi bai ce ya gode ba, bai ce Allah saka da alheri ba, ya juya zai tafi. Sai annabi ya ce to dawo. Ya dawo. Ya ce ai kai kuɗi ka zo neman ko? Ya ce eh. To na baka ko ban baka ba? Ya ce to shaƙe min wuya na kuma da kai, shi kuma yana matsayin ne. Da bari kai ban baka ba ka shaƙe ni, amma ka shaƙe ni kafin na baka. Don haka yanzu tun da na baka, na baka abin da kake nema, ni kuma shaƙata da kai sai na rama. Annabi ya ce sai na rama. Sai mutumin nan sai ya ce ab, ni ainihin mutumin ƙauye ne, kuma ni kafin na zo an gaya mana, an kuma sanar da ni kai duk abin da aka maka mummuna ba ka rama da mummuna, kai mai haƙuri ne. Wallahi haka ya gaya masa. Malam kawai manzon Allah ya ce je ka. Ka ji ɗaya?
Wani ba Yahude wata rana ya taɓa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bashi. Imam Bukhari ya kashi ya Al-Adab al-Mufrad. Ya ba annabi bashi. Malam, ka san me kai annabi cin bashi? Malam, abinci ne babu a gidan annabi. Dan Allah ina so mu rinka fahimtar hadisin. Wallahi malam, abinci ne babu a gidan shi. Yana matsayin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da za a ci a gidansa. Ya fita karrab karrabiyarsa bashi daga wajen musulmi, ya tafi wajen Bayahude, ya ce bashi bashi sai abinci. Ya je ya karɓi bashi. Suka yi alkawari da wannan Bayahude. Bayahude ya ce ba zan baka ba sai ka faɗi yaushe za ka dawo min da shi. Annabi ya ce zan dawo maka da shi lokaci kaza. Aka rubuta. Annabi ya karɓi bashi ya je biya buƙatar iyalinsa. Malam, ka yi haƙuri da duk abin da ya same ka a rayuwa. Yanayi yana iya canjawa, ba kai ɗaya ya fara mawa ba. Wannan faɗan gatan Allah ne, duk duniya ba ɗan adam da Allah yake son sa irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma yau ya ci bashi a hannun wa? A hannun Bayahude. Ya karɓa ya je biya buƙatarsa. Ashe larura tana iya matsanta min ni a matsayina na ɗan adam, ba aibu ba ne dan na ce ka bani bashi. Bashi saboda muhimmancin sa fa shafi guda Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani. Aya ɗaya guda akan bashi. Na'am, rauni ne bashi, matsala ce bashi, amma kuma ba aibu ba ne dan na buƙaci abu na shiga matsi na ce ka taimake ni a matsayin bashi. Ba laifi ba ne. Sannan kuma ba laifi ba ne mutum musulmi ya je gurin arne ya karɓi bashi. Bayan ya karɓi bashi, ya zo yana nan ‘yan kwanaki kawai ba Yahude ba sai dawo ba. Lokaci fa bai yi ba. Da ya dawo sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara gaya mai bakar magana a cikin sahabbai. Kawai za a zo a karɓi kuɗin mutane ba za a ba su ba, kawai daman ko haka kuke kaza kaza kaza. Ya rinka gaya wa annabi maganganu malam na ɓatanci. Wani sahabi ya tashi zai gabje shi, zai buge shi. Manzo Allah ya ce da uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Yace ku ƙyale shi, duk wanda yake da haƙƙi a kanka to yana da damar yayi magana a kanka, saka ƙi ka bashi, ba mamaki ya maka wulaƙanci. Duk wanda ka riƙe masa haƙƙinsa ba mamaki ya zuciya ya gaya maka wani abu. Yace ku ƙyale shi, ni na karɓi kuɗinsa, amma lokacin da muka yi da kai zan biya ka yayi. Bayahudin ya ce bai yi ba, kawai ni ka biya ni kuɗina. Ka san ya aka yi? Wallahi sai da aka je aka daɗa nemo kuɗin nan, annabi ya ce a daɗa bashi wani rancen bashi kan bashi. Aka nemi kuɗin aka bashi. Za su mamake shi, annabi ya ce aje ka. Ya ce ku ƙyale shi. Ka ji wannan haƙuri? Na uku na ƙarshe, wani mutumin ƙauye ya zo masallacin Annabi, yana cikin hadisi yana karantar da mutane. Kurin yana zuwa da raƙuminsa, sai ya shigo da raƙumin cikin masallaci. Kamar yanzu muna zaune kawai kaga wani mutum ya shigo da jakinsa, ya shigo da jaki cikin masallaci. Ina jin kowa sai ya kalle shi ko cewa za ku wani mahaukaci ne wannan, ya za ka zo da jaki cikin masallaci? Wallahi mutumin nan directly kawai sai shigo da dabbar cikin masallaci, yana neman inda zai daure ta. To ba ma wannan kaɗai ba, yana zuwa ya fitsari ya kama shi a cikin masallacin, kawai sai ya cire wandonsa tsu sai saki fitsari inda sahabbai suke sallah, suke kuka, suke ganawa da Allah. Sai annabi ya ce wannan dabbar taka da ka daure ta anan, ba anan ake daurewa ba, a waje ake daure. Sahabbai suka tashi za su doke shi kafin annabi ya magana. Ku lura jama'a, ɗabi'ar ɗan adam ne wani lokacin in ya ga an yi abu ba daidai ba ya kai hannu. Ina fatan kuna fahimta. Za ku ga abubuwan akwai ɗan kama haka. Ɓarawo ɓarawo duka. Ɗabi'a ce, ba cewa ne fa a daka ba. Ko da ke ba laifi wani lokacin a ɗan gyara mutum zama saboda abin nan sauransu. Ai gaskiya ne malam, wani aya ba za ta masa aiki ba. Eh, ai mata aziri.
Suka daka mai tsawa suka ce, "Ya za ka yi mana fitsari a masallaci?" Annabi ya ce, "Da'uhu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi sai ya gama." Annabi ya ce, "Kammala fitsarinka." Sai da ya gama tsule fitsarin nan gaba ɗaya a cikin masallaci. Sai annabi ya ce, "Yaka ce zo." Ya ce, "Kaga nan gurin an yi shi ne don sallah da karatun Ƙur'ani da zikiri da ibada, ba wurin fitsari ba ne. Dabba a ɗaure ta a waje, in an zo fitsari akwai banɗaki, a je can waje a yi. Ka ji ko?" Ya ce, "Ku kuma sahabbai, ku ɗin da kuka je za ku dake shi, ku tashi ku je ku ɗebo ruwa bokiti guda ko guga guda, ku zuba a kan fitsarin da ya yi. Ni na sa ku." Ka duba, maimakon a ce shi ya ɗebo ruwa ya zuba, sai ba a yi haka ba, sai aka ce shi ya ji. Bawan Allah sai ya tsaya ya yi shiru, sai ya ɗaga hannu ya ce, "Zan yi addu'a." Shi wannan mutumin ƙauyen fa ya ce, "Allahumma hadini wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah, ka ji kaina ni da Muhammadu, kakka ji a duk duniya banda ni da Muhammadu, kakka ji kan kowa." Annabi ya ce, "Kai, kai, kai," ya ce, "dayyakta wasi'an," ya ce, "Ka matse abu mai faɗi, ka kuntace shi. Rahamar Allah ai faɗi ne da ita. Ya za ka ce rahamar Allah ni da kai kaɗai?" Yanzu wannan bai samu koyarwa ba. To kullum shugaba, a duk inda shugaba yake na mutane, yana da kyau a kai shi makarantar haƙuri kafin ya fara zama a ofishinsa. Saboda in dai har a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a ƙyale shi ba, an yi masa wannan yana shugabanci, to ya wani shugaba zai ce ba za a zage shi ba? Kai in an zage ka kashe mutane kake, kai an zage ka rakte mutane kake, kai in an taɓa ka ɓadda mutane kake, kai an yi ma kaza kaza ne. Daman kujerar ta gaji haka. Kai kuma ba an halatta ma ba ne ka zagi shugabanka, ka ci mutuncinsa, amma shi ɗabi'ar shugaba ya kamata ya zama mai haƙuri, mai kai zuciya nesa. To idan aka ce shugaba ma da yake ya isa da mulki da sarauta da nuna isa, an ce ya yi haƙuri, ina ni da kai talaka da ban mallaki komai ba? In babu aula. Shugaba ne kai a gidanka, ɗanka zai iya ma rashin hankali wata rana. A makaranta kai malamin makaranta ne shugaba, wataƙila wani zai maka wauta, wataƙila kai ne babba a gidanku, wataƙila an baka wani ofis, wataƙila a wata ƙungiya kai ne jagora, wataƙila kaza, wataƙila kaza. To babu abun da ba a yi mana. Shi yasa zaka ga musamman irin wannan zamani yana fassara mana irin abubuwan da manzo Allah ya faɗa mana, abin da wawaye suke yi kuma ba za su daina ba ila kiyamis sa'a. Hadisin yana da abubuwa masu yawa, amma mu kuma ba mu da lokaci mai yawa. Ana ta nuna mun lokaci yayi. Na so mu karance shi, mu karanta na gabansa, to amma bari mu dakata a nan insha Allah. Abinda na faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.